Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da zan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Insha Allah yau za mu yi muku magana ne akan hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita, ko zaki ko za ka yi amfani da ita domin rage tumbi. Idan mutum yana da tumbi kuma yana so ya zama na wannan part ɗin dama kitse ne da yake taruwa, yana so ya rage shi ya zama ya ɗan ƙone ya ragu. To ga wata hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsala ɗin ba tare da kun sha wata wahala ba. To mu je ga gundarin bidiyon ɗin. Insha Allahu idan kina so ki haɗa wannan ko kuna so ku haɗa wannan sinadari, abubuwan da ku nema abubuwa guda biyu ne. Na farko za a nemi albasa, sannan sai a nemi Maclean Colgate. Abin da yasa muke ta cewa Colgate a Maclean, saboda Maclean ne da yake da sinadarai sosai, wanda sinadaran nan suna da matuƙar tasiri akan irin magungunan da muke so a haɗa. Idan kina so ki haɗa ko idan kika samu albasan ki kika yi grating ɗinta, ya zama da kin yanyanka ta ƙanana ko kin yi grating da kin gugurje ta, sai ki matse ruwan. Idan kika samu ruwan ta kamar cokali 2, idan kika samu ruwan ta kamar cokali 2 ruwan albasan, sai ki nemi Maclean ɗin nan Colgate, sai ki matsa shi. Idan kika ɗan matsa a ciki, ba wai mai yawa sosai ba, sai ki gauraya shi sosai, ki gauraya, ki gauraya sosai ya gaurayu. Idan ya gaurayu sosai, so kin ga kin haɗa sinadarin ki, sai ki ɗauka lokacin da yake so ki amfani da shi, sai ki ɗauka, sai ki ɗauka a hannunki, sai kina shafa. Misali in a tumbi ne, sai kina shashafawa a inda yake so ya ragu ƙiban nan. In kika shafa, kika shafa, kika shafa, sai ki bar shi. Idan yayi kamar minti 20, sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke, ko kuma za ki yi amfani da wannan sinadari kafin ki shiga wanka sai ki shashafa. Insha Allah wanda kika shashafa bayan kin fito wanka, sai a lokacin da ake shiga wanka in minti 20 sai ki wanke. Sai kina yin haka kwana 1, kwana 2, kwana 3, insha Allah za ki ga kina ragewa wannan matsala ɗin sosai. Za ki iya shafa ma misali lokacin da ake kwanta bacci, ki baccin ki, da safe sai ki wankan ki. To idan Allah ya ki ga yana raguwa sosai. Idan kina da stretch mark ma, misali nan karwa, wannan tsatsagewan da ake samu a jikin mata haka, to shi ma ki amfani da wannan sinadarin sai ki wanwanke, ki shashafa, ki shashafa. Da idan Allah in dai kina shafa, za ki ga wannan matsaloli suna raguwa, za ki ga kina rabuwa da su ba tare da kin sha wata wahala ba. Wannan ma namiji zai iya amfani da wannan sinadari. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.